Abu na ƙarshe da zan yi mana ishara shi na kakku gajiya game da wa ƙasa addu'a. Wannan ƙasa tana fuskantar ƙalubale, kuma addu'ar talakawa tana aiki. Allah yana karɓa addu'ar talakawa. Bayan Allah masu cin halal su fashe ma Allah da kuka cikin dare, su roƙi Allah ya kawo ma ƙasar mu zaman lafiya, tunda Allah ya jefa Najeriya hannun 'yan sari, miyagun shugabanni da babu Allah gabansu, babu manzon Allah gabansu, kuma sun samu almajirai waɗanda suke ba su san Allah ba, sun yi tsaye suna son sai sun ɗarme musu gindi. Wai kun san akwai malamai na nan suna son su ɗauko tallar Bola Tinubu? To ban san inda za su tallata shi ba. Na faɗa muku tallar kokin ya fi sauƙi saboda tallar Bola Tinubu arewacin Najeriya. Saboda haka in ma kuna son ku tallata shi, wai abinda suka cewa ai Buhari shi ya riƙe ta ƙasa. To mu abinda muka ce a maishe ta wadda take lokacin Buhari. Gumi ya komo wanda yake lokacin Buhari. Hetur ya komo wanda yake lokacin Buhari. Wai ka ga rashin sanin Allah da gangan. To mu abinda muka cewa, ya Allah, muna roƙonka, duk mai nuhin wannan ƙasa da alkhairi, Allah, duk inda yake Allah ka taimake shi. Duk mai nuhin wannan ƙasa da sharri, ya Allah ka kare shi. Ya Allah, duk wani azzalumi da ka ganin yayi shiri 2027 sai ya dankara muna kai ne da ƙarhi, Allah muna roƙonka ka sa a kai shi sararin samaniya a sako shi. Ga bayin Allah nan cikin mummunan hali, talakawa suna cikin wasu halulluka. Na faɗa muku, in mutum ya ce akwai gwamnati arewacin Najeriya, sai dai mu ce ta Bello Turji, domin ikon da Bello Turji kai. Yanzu ku ji abin da kafafen yada labarai suke hikaitowa, wai Bello Turji yana ba sojojin Najeriya umarni, wai an kama wani dan ta'adda da yake da alaka da shi, wai in ba a sako shi ba zai zafafa hare-hare. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Shi yasa mun ka ce muku wasu sun ka ɗarme mu Bello Turji gindi, ko muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Muna roƙon Allah ya sa a kama Bello Turji ga hannu. Kuma wallahi yau da gobe bata bar komi ba, komi ta daɗe, in dai muna addu'a, waɗannan azzalumai sai Allah ya gwada muna su ga hili. Muna roƙon Allah ya taimaki wannan ƙasa. Sannan abin da nake ƙara jan hankalinku shine ku gane babu wata jam'iyya Najeriya wadda a jam'iyyar manzon Allah. Uwarsu guda, ubansu guda, da APC da PDP da NNPP, uwarsu guda, ubansu guda, kowa kowa hisabi. Yanzu dai an san kowa, kowa ya zura kai ne mun gani, da wanda ya samu zama sanata, da wanda ya samu zama rep, da ɗan majalisar jiha, da gwamna, da shugaban ƙasa. Yanzu an san halin kowa. Saboda haka kan wani ya yi muku wani bubbunne banza, an san halin kowa. Sai mu tambaye ka tsakaninka da Allah, Allah ya baka mulki ka tahi, in sanata ka zama, yankin ka da kaka wakilta ne ka yi musu? Ko san lalacewa mu nan jihar Sokoto sai abin ya zama sai ka rance da Allah da NPDP da APC meeting sun kai. Kun san abin da suka yi? Abin da sun ka gane, sai dai mutum in ya dawo ya tara matasa gida ne, su mallamai daban, matasa daban, sai a rinka ba mallamai yan kuɗin da la yusminu la yughni min ju. Sai su ɗora faɗin wallahi sai wani. Wallahi in kan rayu kana hudin sai wani, kan mutu kana hudin sai wani, ka gama yawo. Kai baka tallata manuhan manzon Allah ba, ka tallata manuhan wani katon banza da ko addini bai sani ba. Wai kun san jihar Sokoto abin mamaki, mallamai hawaye wani ka tarawa shi aje yan 200 biyu na 20,000 20,000, wai shi zauna ana hudin wallahi sai wani. Kun san shekaran jiya nayi wata magana, na huɗu suna, na ce Allah shi kare bakaki wani, wallahi mallan shi ko ina so ne, amma dai matsala ce guda, yana taɓa mai gida. Allah shi kare mai gida. Kai kana da wani mai gida ba manzon Allah ba? Wai lalacewa ta kai mallamai aka sawa a zo a zauna ana ba su duk. Don Allah akwai kaskanci irin kai abinda muka cewa kamfani nawa kun hakawo muna dabi da mi kun kai wanda hakawo ci gaba? Shi yasa ni ce muku wallahi akwai matsala, dole sai an gyara. Mutane sai sun zama suna da hurriya, ya zama ka ɗauka cewa babu mai iya azurtawa sai Allah. Amma irin waɗanga 'yan siyasa masu wai lalacewa fa ta kai wai gwamna ka zuwa shi zaune shi na rabon naira dubu dubu. Don Allah, an lalace ko ba a lalace ba? Kai mu abinda muka cewa, don Allah, dami dami ka kawo na ci gaba jihar Sokoto? Ba wai duk wata ka dan ɗauki yan kuɗi ka kai masallaci. To ka kai kuɗi masallaci, sai me kuma? Waɗanda ka sace fa jihar Sokoto an sace kuɗi sama da naira biliyan 200, duk an sace. Kuma wata da muna roƙon Allah ya tsato wani Allah. Allah dai wanda Allah wanda ya aiko manzo Allah, wallahi bai taimakon azzalumi. Shi Allah ma cewa wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum, kan ma ku karkata zuwa ga azzalumai, wuta ta shahe ku. Wai gwamna shi zauna shi na yan 500 biyar zakunya, sai ya kidan ya guda biyu sai shi ba mutum. Don Allah ya kashe zuciyar matasan Sokoto ko bai kashe ba? Su ko mallamai dole ku ji tsoron Allah, ku gano cewa azzalumi wallahi ba a goyon baya ne, azzalumi tawaye aka yi mai. To wasu kuma na cewa shi mallam Murtala bai yabawa, sai dai kullun suka. Sai mu ce mallami nawa ka yabawa? Don Allah akwai masu yaba ko babu? To ku bar Murtala ya soka inda duk an kai ba daidai ba, ya ce an yi ba daidai ba. Na haɗa muku duk kwangilolin da aka yi jihar Sokoto babu dan kwangila. In wani ya ce muku mai girma gwamna ya ba da kwangila, sai mu ce kai dai in akwai Musailamatul Kazzab wannan zamani, kai na faɗa mana dan kwangila. Gwamna shi ka hidda kwangila, shi ka biyan kai ne don shi duk yan kwangila da kun ka gani sai a ce biliyan biliyan, don shi wa wasu sun kamar sai biliyan ba ta awa. Muna roƙon Allah ya shiryar da mai girma gwamna, muna roƙon Allah ya sa ya gane.
Muna roƙon Allah ya aza shi ga hanya madaidaiciya. Amma dai ina ƙara maimaitawa, ina faɗa muku cewa ranar da ta kwaɗe ɗazu ta riga gwamnatin Bola Tinubu haɗuwa bi izinin lai. Mu kullum abin da muka roƙo Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, in Bola Tinubu na da nuhin gyarawa, Allah ka sa ya gyara. Ya Allah, in bai da nuhin gyarawa, Allah ka sa kafin 12 na rana ya faɗi. Ya Allah, ka sa ya zama tarihi. Haka shi ma mai girma gwamnan Sokoto da ya bar mutane cikin bala'i, ga talakawa can cikin bala'i, Isa da Sabon Birni da Raba, yau ɗin ga da rana, yau da rana ba da daddare ba. Kusa abin da 'yan ta'adda sun kai nan cikin Raba Local Government. Ko shekaran jiya ba na faɗa muku ranar Laraba sun zo sun yi ta'addanci, sun halbe civilian JTF guda biyu, sun haka ma wasu sojoji, sun ka cire ma soja guda kai ba? To ko yau haka sun ka zo sun hakewaye wani gari, sun ka kunna ma garin wuta, sun ka kashe mutum biyu cikin mutanen, sun ha gargaɗa shanu, sun kai ta tahiya. Jami'an tsaro bayan sun kama hanya, an ka faɗa ma jami'an tsaro ga abin da ka faruwa. Jami'an tsaro sun ka tasan ma wurin, sun ka kwanta ma jami'an tsaro, sun kai musu lebur. Wai gwamna na nan gwamnan house, sarkin musulmi na can, fadawa na nan na hudun, muna roƙon Allah ya ƙara, Allah ka ƙarfafa azzalumi. Rantsuwa yayi da Allah, in dukiyar jihar Sokoto na karewa, sai dai ta kare ga harkar tsaro. Kullum sai an kashe mutane. Yanzu wai mutum na taho ya ce akwai gwamnati Sokoto, mutum na zuwa ya ce akwai gwamnati Zamfara, mutum na zuwa ya ce akwai gwamnati Katsina. Wallahi ta'addancin da aka yi musu yahi abin da ake yi zamanin jahiliya. Na faɗa muku, mutum aka sallama ma a ce ya bada ɗiya a tahi da ita daji, a kwanta a yi zina da ita, sai an gama abin da aka yi a koma dawowa. Amma tare da haka lalacewa, wai kaga dan social media yayi rubutu wai yana yabo ga mai girma gwamna. Muna roƙon Allah shi kare shi, muna roƙon Allah shi kare shi. Yana da rabon gyara, Allah ya sa ya gyara. Wallahi duk mutumin da an ka kama jihar Sokoto, sai Allah ya tsaye da mai girma gwamna. Dan me mun ka baka dama? Kana da iko, kana da dama, amma ka bari an kawa wani ta'addanci. In ma har abin yarin jaye ka, kana da iko, tare kake da gwamnatin tarayya, missa baka zo ka yi wani abu ba? Amma tsakani da Allah mu ma sai mun gyara. Na faɗa muku, jihar Sokoto babu yan adawa. Don haka in wani ya zo ce muku dan adawa na, ku zaɓe shi, shi zai kaza, ku bashi kashi. Ana kashin ku, akwai wani dan adawa da ka magana? Duk sun tsere, ba wani. Duk da tallahi da ake dan taimaka wa mutane, babu ruwansu, sun taya su. Wai abinda suka jira sai lokacin zaɓe yayi sai su sheko. Insha Allah mu za mu haska wa mutane. Mu abinda muka cewa ba mu san wanda an mafita ba, Allah kai ka sani. Ya Allah, muna roƙonka, waɗannan azzalumai da sun ka haɗa kai suna zaluntar jihar Sokoto, ya Allah ka kawo muna wanda zai ruguza su gaba ɗaya ya maishe su tarihi. Allah, in ka kawo shi, Allah ka sa shi an mahita ga jihar Sokoto. Akwai magana? Shi sabbe nan da an yi magana sai ya ce akai mutum dogon gida. Ni wallahi da ka kai da ce ida burkuci jiha ɗaya zan yi. Subhanakallahumma wa bihamdika.